To jama'a, salamu alaikum. Kamar yadda kowa ya sani, mun san halin da ƙasa take ciki, musamman arewacin Najeriya. Ina jajanta mana. Shugabanninmu sun riga sun kai mu sun baro mu. Sun zalunce mu. Wato abubuwan da suke damun mu ko kuma challenges ɗinmu da yawa. Akwai talauci, akwai jahilci, akwai tsadar rayuwa, akwai rashin ci gaba, akwai rashin aikin yi. Ya zamanto aiki yanzu sai an siya. Sai ka siya offer za ka samu aikin yi, wanda su ba haka suka samu ba. Wato dukan yayi yawa ne na ka muke tarewa, insecurity muke magana. Rayuwar mu ma ba su iya tsarewa ba. Saboda haka lokaci ya yi da mu musamman matasa za mu tashi tsaye. Ta ya za mu kawo canji? Maganar zanga-zanga ba ita ba ce, saboda duk inda za ka ɓullo mutanen nan sun fi ƙarfinmu kuma sun san wane mataki za su ɗauka. Kafin ma mu yi abu sun san matakin da za mu ɗauka. Ba abun da ke tayar musu da hankali irin maganar zanga-zanga. Sannan su kuma ɓata gari suna nan a ƙarƙashin ƙasa waɗanda kake yaƙin a kansu, su za a turo a yaƙe ka da su. Saboda haka babbar shawarar da nake kira a gare mu musamman matasa 'yan shekaru 30 zuwa 50, mu haɗa kanmu, mu yi grouping kanmu, mu tashi wata ƙungiya, mu daina zagin junanmu a social media. Mu zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mutanen nan sun gaza, mu mu zo mu kawo canji. Bayan da za a yi mu ce wai ba mu shiga siyasa ba ko kuma ba za mu yi musu campaign ba, dole sai da siyasa za mu kawo canji. Ba za mu tashi mu ta zanga-zanga mu ɓata garinmu ba. Lokacin nan ya kusa. Matanmu, mazanmu, masu ilimi a cikinmu, ku taso mu shigo siyasan nan mu kawo canji mu da kanmu. Mu za mu gyara ƙasanmu, ba wanda zai zo ya gyara mana. In muka yarda da haka to za mu fara. Saboda yanzu ba a ma ɗauko hanyar gyaran ƙasar ba. In kuka duba ƙasashen da suka ci gaba, yawancinsu forefathers ɗinsu, wasu magabatansu ne suka tsara musu rayuwar da suke jin daɗinta yanzu. Amma mu har yanzu ba a ɗauko hanya ba, shekaru kusan 50 da wani abu da samun 'yanci. Har yanzu ko hanya ba a ɗauko ba. To ta yaya za mu ɗora ƙasar nan akan wannan hanyar yanda jikokinmu da ma na baya za su zo su mora? Ba mu maganar mu ake da 'ya'yanmu ba, saboda an riga an bar tufkar tun a baya. Ba foundation. Saboda haka mu haɗa kanmu, mu san su wa za mu zaɓa, mu shiga cikin talakawan nan waɗanda su ne suke zaɓen kuma su wannan ibtila'i ya faɗawa. Mu gaya musu ga irin mutanen da ya dace su zaɓa in lokacin zaɓen ya zo, saboda kar a koma gidan jiya. Mun yarda da Muhammadu Buhari lokacin da aka kawo mana shi, aka ce mu yi shi, shine zai kawo mana canji. Duka da kyakkyawan niyya muka yi. Mu daina zagin junanmu, wane shi ya cuce mu, wane shi ya sa muka zaɓi wannan. Mun yi shi ne da kyakkyawan zuciya da yarda cewa zai kawo canji. Tunda ba a samu wannan ba, kada mu ce don wannan kuma ba za mu yi siyasa ba ko kuma ba za mu zaɓi mutanen arziki ba. Ƙasar mu.